Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ban bar fitina ba a bayana mafi cutarwa ga mazaje kamar mace ba. Wato mata su ne fitinar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce an bar wa mazaje. Mata su ne fitinar da manzon Allah ya ce ya bar wa mazaje a cikin duniyar nan. Maza Allah ya jarrabe su da son mata, da ƙaunar mata, amma kuma mataye ana samun matsaloli da su, da rashin biyayya, da rashin godiya, da rashin kwantar da hankali da abubuwa, wanda wannan jarabawa ce, inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wacce Allah ya bawa mazaje a bayan ƙasa. Duk namijin da ya yi haƙuri bisa wata mummunar ɗabi'a ta matarsa, ya yi haƙuri da wannan ɗabi'ar, to Allah zai ba shi lada kwatankwacin wanda ya ba wa Annabi Yaƙubu akan jarabawarsa. Ma'ana, in matarka tana da wani baƙin hali wanda take musguna maka, take ɓata maka, ba ka jin daɗin zama da ita, ba ta sa ka farin ciki, ba ta baka walwala, ba ka ganin ta ka ji daɗi, sai kai haƙuri, to Allah ya ce zai baka lada kwatankwacin wanda ya ba wa Annabi Ayyuba alaihi salatu wassalam. Don haka mazaje sai a yi haƙuri da ɗabi'ar mataye, domin shi ma ibada ne. Sannan ya kamata mazaje ku dinga yin haƙuri da matayenku idan suka samu tawaya. Ma'ana, lokacin da ka auri mace da ƙuruciyarta da abubuwa da yawa na burgewa da sha'awa a tare da ita, daga lokacin da ta haihu ta samu gazawa, kuka yi haƙuri da wannan, to Allah zai ba ku lada. Akwai wani sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ake cewa, wani abu kake ganin kayi wa Ubangiji wanda zai iya maka rahama akan wannan? Sai yake cewa abin da zai iya tunawa wanda yake ganin Allah zai masa rahama a kansa shine wata baiwar Allah da tunda tana son sa,